To, wannan dai shine ainihin, kamar yadda na yi bayani, shine wurin da ake rubutu. Duk wani rubutun da mutum zai yi, to a cikin wannan space ɗin a nan ake rubutu. Yayin da ka gama da fejin nan, in ka cigaba za ka ga ya sake buɗe maka wani fejin a ƙasa. So daga nan sama duka wannan gurin gaba ɗaya shi ake cewa ribbon, shi ake cewa ribbon. So ribbon ɗin nan ga tabs nan da yawa a tattare da shi: file tab, home tab, insert tab, draw tab, design, layout, reference, mailing, review, view, help da dai sauransu. Kuma kowanne idan aka buɗe shi za ka ga kan cewar akwai command ɗin shi daban. Kamar na home, duka wannan ainihin commands ne na home tab. Idan ka buɗe insert ma haka, za ka ga kan cewar akwai command ɗinsa da yawa, ga su nan. Draw shi ma akwai command ɗinsa da yawa, in muka yi clicking a kai za mu ga kan cewar ga shi nan sun fito. Design ma yana da nasa commands ɗin, layout ma haka. So ya danganta ga aikin da mutum zai yi. Amma dai mafi akasari an fi yin amfani da wannan home tab ɗin. So a gurin rubutunmu akwai abubuwa da yawa da ya kamata mu kula da su, kuma abubuwa da yawa da za su taimaka mana wajen tsara rubutu ya yi kyau. Kamar akwai abin da ake cewa ruler, yana da kyau mu yi checking ɗinta. Akwai ruler, za mu zo nan view tab ɗin nan, yanzu muna nan home tab, sai mu zo kan view tab, sai mu zo mu zaɓi ruler. Idan muka yi clicking zai baka dama ka ga ruler ɗinka. Ruler za ta baka dama ka yi ainihin gyara tsarin rubutunka. Duk gurin da kake son rubutunka ya kasance, za ka iya amfani da ruler ka ga kan cewar ka gyara tsarin rubutun ko paragraph ko wani abu makamancin haka. Za ka iya ƙara ko rage ainihin girma da faɗin gurin rubutun ma ta hanyar amfani da ruler. Sannan akwai abin da ake cewa navigation pane, shi ma yana da kyau mutum ya yi amfani da shi don yana baka dama ka yi duba wata kalma a cikin rubutunka. Alal misali, yanzu idan muna neman kalmar da muka rubuta, misali muka ce gudu, muna dannawa za mu ga kan cewa ga shi nan ta fito. Zai baka dama ka searching ko kuma ka ga ainihin headings na rubutunka da pages ɗin da kake da su da sauransu. So wannan shi ne zai baka damar kai abun nan ɗin. Bayan nan sai mu zo kan home tab ɗin, akwai abin da ake cewa quick access toolbar. A jikin quick access toolbar ɗin nan akwai ainihin buttons da yawa, kamar akwai irin su save, akwai su undo, akwai redo, ga su nan dai da dama. So daga nan kuma idan ka ga dama za ka iya dawo da ainihin quick access toolbar ɗinka ƙasan ribbon ɗin kamar yadda na yi bayani ɗazu. In muka zo muka ɗan clicking akan ɗan ƙaramin arrow ɗin nan, sai mu ce me? Sai mu ce show below the ribbon. Ka ga ga nan yanzu ta dawo nan ƙasa, ga ta nan a nan gurin maimakon sama. Idan muna so ta koma saman mu, za mu ce show above the ribbon, ta koma sama. Sannan bayan nan kuma sai ainihin idan muna so mu ƙara wasu option ɗin a jikin quick access toolbar, sai mu zo mu yi clicking akan command ɗin. Duka wannan commands ne gaba ɗaya na home tab. Yanzu misali ina so in ƙara wannan bold ɗin a kai, idan na yi right click a kai sai in ce add to quick access toolbar, za mu ga ga nan ya fito. Idan ina so in ƙara ainihin wannan misali text effect and typography ɗin nan, idan na yi right click a kai zan ce add to quick access toolbar, za ka ga shi ma ga shi nan ya fito. So da haka za ka iya customizing quick access toolbar ɗinka, ka ƙara dukkanin command ɗin da ka fiye yin amfani da su a jikin nan. La'alla command ɗin a cikin home tab ne ko insert ne ko kowane tab ne, za ka iya ƙarawa ya zo kan quick access toolbar. So wannan zai baka dama ka yi ainihin amfani da su cikin sauƙi. Idan muka dawo gurin da ake rubutun nan, kamar nan yanzu misali, amfanin ruler ga shi nan, shi ne zai nuna maka cewa rubutunka ya fara daga kan nan, daga iya saitin wannan gun, daga nan rubutunka ya fara. Za ka iya customizing ɗin ruler ɗinka ko kuma ka iya customizing ɗin rubutunka kuma daga nan side ɗin kuma ga shi nan iya bakin nan. In ka ga dama za ka iya maida shi yayi sama ta haka, ta amfani da wannan abun. Ka ga rubutunka yana yin sama, in ka ga dama zai iya ƙasa, in ka ga dama sama ko wani abu makamancin haka. So sannan nan ma in ka ga dama za ka iya ƙara shi ya iyo baya gaba ɗaya, in ka ga dama za ka bar shi yadda yake. So ya danganta dai ga yadda mutum yake son ya yi amfani da ainihin gurin rubutunsa, ko kuma ya danganta ga irin document ɗin da mutum zai rubuta. Akwai document ɗin da suke buƙatar sai ka dawo da wannan abun ƙasa. Misali, in kana so ka yi rubutu a jikin letterhead ɗin da an riga an yi printing ɗinta, to dole ne sai ka yi amfani da nan ka dawo da abun ƙasa, sannan ka saita, sai ka fitar. Bayan nan, idan kana so ka ainihin.